Ana zargin wasu makiyaya da kashe mutane 59 a sabon hari da aka kai jihar Benue. Taron jam'iyyar APC ya rikide zuwa rikici bayan da Jigo ya mara wa Tinubu baya ba tare da ambaton Shatima ba. Ɗaukaka ƙara ta soke umarnin ƙwace kadarorin Emefiele. A ƙetare kuwa, Iran ta ƙaddamar da sabon hari ta sama akan Isra'ila. To mai sauraro, alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya a cikin labaran barka da asuba na wannan rana ta Litinin 20 ga watan Zulhijja 446 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci shugabannin tsaro da su aiwatar da umarnin da ya bayar a baya domin dawo da zaman lafiya da tsaro a jihar Benue. A cikin wata sanarwa magana da yawunsa Bayo Onanuga ya fitar, Tinubu ya sabunta umarnin nasa ne bayan harin ramuwar gayya na baya-bayan nan da ya sanadin mutuwar mutane da dama. Tinubu ya buƙaci gwamna da ya shirya tarurrukan sasanci da tattauna tsakanin ɓangarorin da ke rikici domin kawo ƙarshen zubar da jini da kuma dawo da zaman da fahimta tsakanin manoma da makiyaya da kuma al'ummomi. Shugaban ya kuma yi kira ga shugabannin siyasa da na al'umma a yankunan da ake rikici da su daina zafafa rikicin ta hanyar furuci ko kalamai da ka iya tunzura ko tayar da husuma.
To umarnin shugaban ƙasar na zuwa ne yayin da gwamna Haliya Aliya ya tabbatar da mutuwar mutane 59 a garin Yelewta da ke can jihar ta Benue bayan wani hari da ake zargin makiyaya daga jihar Nasarawa sun kai. Yayin da yake jawabi ga 'yan jarida a fadar gwamnatin jihar ta Benue, Aliya ya bayyana cewa adadin ya fito ne daga ƙididdigar da hukumomin tsaro suka yi tare da iyalan mamatan. A cikin waɗanda suka rasa rayukan nasu har da jami'in soja da kuma wani jami'in tsaro na civil defense da suka fafata wajen kare al'ummar garin daga maharan. Gwamnan dai na jihar ta Benue ya kuma jinjina wa gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule bisa musayar bayanan sirri da suka shafi harin, wanda kuma har ya kai ga haddasa mutuwar wata mata daga ɓangaren jihar ta Nasarawa.
A wani labarin kuwa, an tashi baram-baram da taron gangami da jam'iyyar APC ta shirya ga jigajiganta daga yankin arewa maso gabas wanda aka gudanar a jihar Gombe. Wakilai daga jihohin Adamawa da Bauchi da Borno da Gombe da Taraba da Yobe sun halarci taron. Manyan abubuwan da suka fito fili sun hada da jawaban gwamnonin Yobe da Borno da Gombe waɗanda suka nuna goyon baya ga shugaban ƙasa Bola Tinubu bayan yabansa da samar da mulkin arewa na tsawon shekaru 8. To sai dai dambarwar ta ɓarke bayan mataimakin shugaban APC na arewa maso gabas Mustapha Salihu ya kammala jawabi inda ya bayyana Tinubu a matsayin ɗan takara guda ɗaya tilo ba tare da ambaton mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ba. Hakan da ya haifar da bore daga wasu mambobi da suka dage sai an haɗa da Shettima a cikin nuna goyon bayan.
To har yanzu a cikin labaran na barka da asuba, hakan na zuwa ne yayin da ziyarar da waɗansu tsofaffin gwamnoni na jam'iyyar PDP suka kai, ciki har da NG5, ga shugaban ƙasa Bola Tinubu ta haifar da zarge-zarge da kuma ɓacin rai a cikin jam'iyyar adawa ta PDP. Tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose tare da waɗansu mambobin G5 kamar Samuel Ortom na jihar Benue da Okezie Ikpeazu na jihar Abia sun kai ziyara ƙarƙashin jagorancin ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Ziyarar ta zo ne kwanaki kalilan bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da nasarorin da Wiken ya samu a matsayin minista, inda ya bayyana cewar ana maraba da shi zuwa cikin jam'iyyar APC a kowane lokaci. Wike dai ya sha bayyana cewar yana yin aiki domin tabbatar da nasarar sake zaɓen shugaban ƙasa Tinubu a kakar 2027 a daidai lokacin da jam'iyyarsa ta PDP ke cikin rudani.
Tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Farfesa Attahir Jega ya buƙaci a sanya amfani da fasahar watsa sakamakon zaɓe a matsayin doka a zaɓe na gaba. Yayin gabatar da takarda a wani taro a jihar Legas, Jega ya buƙaci ƙarin amfani da fasaha a harkar zaɓe domin ƙara gaskiya da kuma amana. Akwai cece kuce akan batun amfani da fasahar wajen watsa sakamakon zaɓen 2023 wanda ya sanya 'yan Najeriya da dama suka yi shakku game da sai hancin zaɓen shugaban ƙasa. Jega, farfesa a fannin siyasa, ya nemi a gyara dokoki da suka shafi batun yada sakamakon zaɓe domin kawar da rashin fahimta.
To ita kuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke Zamanta a can jihar Legas ta soke hukuncin ƙarshe da na ƙwace kadarorin tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele, wanda aka baiwa gwamnatin tarayya ikon ci gaba da sarrafi da kadarorin. Idan za a iya tunawa, Emefiele ta hannun tawagar lauyoyinsa ƙarƙashin jagorancin Olalekan Ojo San ya ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotun tarayya ta yanke a ranar 9 ga watan Afrilu na shekarar 2025 da muke ciki. A hukuncin da mai shari'a Abdulaziz an kai yanke, kotun da ta bayyana cewar ta gamsu da halal ne kuɗaɗen da mai ɗaukaka ƙara yi amfani da su wajen sayan kadarorin. Mai shari'a Muhammad Mustapha ya goyi bayan hukuncin mai shari'a Anka, inda ya bayyana cewar babu wata doka da ta hana mutum ya sayi ko kuma ya sayi ƙasa ko kuma gida a madadin wani domin riƙe masa a matsayin amana.
A nan kuma dakacin a Zaura Babba ya bayyana cewa akwai buƙatar Alhaji Sanusi Abubakar Tofa kenan ya yi tsokaci musamman ma akan waɗansu abubuwan da suke faruwa, inda Alhaji Sanusi Abubakar Tofa ya Allah wadai da yunkurin kai hari kan ma'aikatar rigakafin cutar shan inna a yankin. Yana kira ga hukumomin tsaro da su ɗauki mataki cikin gaggawa domin daƙile barazana da ke faruwa a cikin al'umma. A lokacin da yake magana yayin taron ma'abota dandalin sada zumunta na Rangaza da aka gudanar a ƙarshen mako, Sanusi ya jaddada buƙatar ƙarin ƙoƙari wajen tabbatar da tsaro da kuma yaƙar 'yan daba a cikin unguwar Zaura Babba. Ya bayyana cewa ko da yake yunkurin harin bai yi nasara ba ga ma'aikatar rigakafin, amma ya zama dole a kafa ingantattun matakan tsaro domin magance tasirin 'yan daba da ke ƙara ƙarfi a cikin al'umma.
Muna da ƙalubale na harkar tsaro, kuna iya bakin ƙoƙarinku. Abin da yasa na kawo wannan magana shine ko a jiya akwai jami'ai da suka tafi aiki na aikin polio, Allah ne ya kiyaye su, amma sun so su fada tarko na waɗansu ɓata gari wanda suka fito da makamai suna yin barazana ga rayuwar mutane. Saboda haka ina ƙara kira a gare ku da ku sake ba mu haɗin kai, ku ƙara ba mu haɗin kai yadda kuke bayarwa, ku ƙara ribawa. Dukkanin inda muka ji ɓullar wani abin da yake bai dace ba, za mu sanar da ku, kuma za mu ba ku dukkanin haɗin kan da ya kamata domin mu ga cewar an yi maganin al'amarin, jama'a sun zauna lafiya.
Da yake zantawa da wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya, shugaban masu shirya taron ma'abota Facebook na Rangaza, Comrade Usman Ibrahim Rangaza, ya bayyana cewa an shirya taron ne domin inganta ci gaban zamantakewa da tattalin arziki a yankunan.
Muna so mu cimma haɗin kai a tsakanin matasa, samar da daidaito, cire ɓangaranci na siyasa, wariya da nuna ƙin wani. Babban abin da muka saka a gaba kuma shine yanzu mun fara project mai suna Ilimi Daga Tushe. Mun ƙirƙiri wasu ayyuka wanda za mu yi. Mun ɗauki Ilimi Daga Tushe yanzu aikin da muka fara, mun samarwa da ɗalibai kayan karatu, malamai mun samar musu da kayan aiki, malaman makaranta, mun samu islamiyu wanda muka samar musu da guraren zama, mun samu makarantun mata wanda muka kai musu pat na auduga al'ada, mun samar da gyare-gyaren burtsatse a unguwanni na Zaura Babba, za mu samar da wani sabo yanzu shi ma da muke fatan za mu yi kwanan nan a nan unguwar Kwajalawa. A ƙarƙashin haka akwai wani aiki da za mu yi na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi akan wannan titin namu.
To har yanzu dai a cikin labaran na barka da asuba, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Dr. Ibrahim Adamu Bakori ya bayar da umarni da tsananta sintiri tare da zakulo dukkanin wata maboya ta masu aikata laifukan daba da kawo matsala kan harkokin tsaro, ciki har da kwacen waya a sassa daban-daban na jihar Kano. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, ya fitar, ya tabbatar da cewar kwamishinan ya ba da umarnin ne ga shugabanni da kuma kwamandoji na rundunar 'yan sandan tare da turawan 'yan sanda bayan wani taro da suka gudanar, yayin da kwamishinan 'yan sandan ya tabbatar da cewar ya ba da umarnin a tsawaita sintiri a sassa daban-daban a ƙoƙarin da take yi domin ganin ta kawar da ayyukan daba da ake fuskanta a waɗansu unguwanni a jihar ta Kano.
Harka da kuma duk wani nau'i na faɗace-faɗacen daba da ƙwace a kan titunan jihar Kano baki ɗaya. A daidai wannan lokacin mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin ƙara faɗaɗa sintiri lungu da saƙo na cikin jihar Kano, tare da kuma bibiyar farauto duk waɗannan ɓata gari da suke fitowa da sunan faɗan daba su ne wa mutane fashi da makamai. A umarnin da ya bayar, duk hanyar da ya kamata a bi na ganin cewa an magance wannan abu, ya ba da umarni a bi shi da kuma ɗaukar duk matakan da suka kamata. Saboda haka ya ba da umarnin ƙara faɗaɗa sintiri lungu da saƙuna, tattara Bayanai na sirri daga wurin al'umma, sannan kuma da ƙara faɗaɗa ayyuka da al'umma, abin da ake cewa community police. Sannan kuma ya ƙara.
To mai magana da yawon rundunar 'yan sanda ta jihar Kano kenan, Abdullahi Haruna Kiyawa.
A wani labarin kuwa, hukumar ilimin bai ɗaya a can jihar Jigawa ta sanar da riƙe albashin waɗansu malamai su 239 waɗanda ba sa zuwa wurin aiki, wanda shugaban hukumar Farfesa Haruna Musa ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da 'yan jarida a lokacin da a gudanar da wani taron horas da malaman Arabiya wanda aka shafe kwanaki 5 ana yi, wanda hukumar ta ɗauki nauyi, inda ya bayyana cewa an dakatar da su waɗannan malaman, an dakatar da albashinsu ne sakamakon yadda suka shafe watanni 2 zuwa 3 ba tare da zuwa wuraren ayyukansu ba, kuma suna ci gaba da karɓar albashi.
To ana shan labaran dai daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Waɗansu rahotanni na nuni da cewar dakarun sojojin Isra'ila sun tabbatar da cewar an kaddamar da hari daga Iran ta hanyar waɗansu makamai masu linzami a kan ƙasar a safiyar wannan rana. Rahotanni dai sun bayyana cewar hare-haren sun farwa wasu gine-gine na ƙasar yayin da ake ci gaba da fara ayyukan ceto a sassa daban-daban inda aka kaddamar da harin. Dangantaka dai na ci gaba da yin tsami yayin da ake ci gaba da samun martani daga waɗansu ƙasashen duniya yayin da aka fuskanci wannan wato sabon wato sabbin hare-hare da suke faruwa tsakanin Iran ɗin da ƙasar Isra'ila.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Matatar mai ta Dangote ta sanar da shirin yin jigilar man fetur da dizal kyauta ga 'yan kasuwa, dillalai da manyan masu amfani da albarkatun mai a faɗin ƙasar nan. A wata sanarwa da kamfanin da ke Lagos ya fitar a jiya, ya bayyana cewa za a fara aiwatar da wannan shirin daga ranar 15 ga watan Agustan 2025. Kamfanin ya ce ya siyo sabbin tankokin ɗaukar kaya guda 4,000 masu amfani da iskar gas ta CNG domin fara aikin jigilar man. Haka kuma ya saka jari a matatun gas CNG tare da tankokin CNG fiye da guda 100 a faɗin ƙasa domin tabbatar da ingantaccen aikin jigilar.
Za ku saurari labarin wasanni.
To sabon mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Xabi Alonso, ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta shirya tsab domin ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal a wasan gasar cin kofin duniya kenan na 2025, inda ya tabbatar da cewar dan wasa Los Blancos. Haka kuma Alonso din ya tabbatar da cewar duk wani tsammani da ake, ƙungiyar ta Real Madrid ta shirya tsab domin tabbatar da ganin ta fafata a wannan watan kenan da za a buɗe gasar da Alhilal a daren ranar Laraba mai zuwa.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta 16 ga watan Yuni na shekarar 1976 ne dubban ɗalibai a Soweto suka tashi da safe suka shirya yin shiga zanga-zanga domin nuna ƙin amincewarsu da mulkin wariyar launin fata. Sun fito suna ƙorafi game da wariyar da ake musu a makaranta saboda launin fatar su baƙaƙe da kuma ƙarancin ingancin tsarin karatu, inda suka buƙaci hukumomi da su mutunta haƙƙin su na samun ilimi cikin yaren da suka fi fahimta.
To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama, tun da farko an ji cewa ana zargin makiyaya da kashe mutane 59 a wani sabon hari a can jihar Benue. Taron jam'iyyar APC ya rikide zuwa rikici bayan da jigo ya mara wa Tinubu baya tare kuma da kin ambatan sunan Kashin Shatima. Kotun ɗaukaka ƙara ta soke umarnin ƙwace kadarorin Emefiele. Sannan a ƙetare an ji yadda ƙasar Iran ta ƙaddamar da wasu sabbin hare-hare ta sama akan Isra'ila. Tokar magana ma a wannan rana na cewar wato tseren gudu a barwa barewa, tseren gudu a barwa barewa. Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio.